Yadda aka gudanar da bukukuwan sallah a kowane ɓangaren Kwankwasiyya da kuma Gandujiyya, wanda za a iya cewa sallar ta bana dai ta ƙayata ƙwarai da gaske, matuƙar gaske, musamman ma yadda 'yan Kwankwasiyya suka mamaye bukukuwan sallar da kuma yadda suka nuna farin ciki da alhininsu da kuma taro na musamman na gangami domin zuwa gidan Dr. Rabiu wato Musa Kwankwaso domin dai gabatar da wato murnar lashe zaɓe da kuma barka da sallah wa juna ga al'ummar jihar Kano. Wannan za a iya cewa wani al'amari ne da ya ɗau hankulan mutane ƙwarai da gaske sakamakon wato samun nasarar Abba Kabir Yusuf. An dai gudanar da waɗannan shagulgulan sallah a wannan sallah karama da ta zo, inda aka ga Dr. Rabiu Musa Kwankwason tare da Abba Gida Gida da kuma Liman Shak Aminu Daurawa, wanda kuma shi ya jagoranci wannan sallah ta Idil Fitr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu wa haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yadda kuka sake zuwan mu kuka sake ziyarta, to muna godiya kamar yadda kuke ci gaba da bibiyar mu. Ku ci gaba da danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. An gudanar da bukukuwa da kuma shagulgulan sallah da kuma hawan sallah kala-kala a jihar Kano bisa al'ada kamar yadda aka saba. Sai dai kuma wani abin da ya ja hankalin mutane shine gangamin 'yan Kwankwasiya, yadda suka shirya wa da Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma wato a jagoran tafiyar ta NNPP a jihar Kano taron barka da sallah, inda aka gudanar da addu'o'i da kuma bukukuwa da murna na musamman, inda kowane ciyaman na party ko kuma na local government a jihar Kano ya halarci wannan taro wanda aka gudanar a gidan da Rabiu Musa Kwankwason, ba don komai ba sai don nuna murna da godiyar Allah na samun wato nasarar da aka yi da kuma taya juna murnar wato barka da sallah da kuma addu'ar Allah ya karɓi ibada. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da abubuwan da ke faruwa a jihar ta Kano tsakanin gwamnati mai jiran gado da kuma gwamnati mai ci. Gwamna Abdullahi Umar Gandujan dai bai halarci wato bikin wato sallah da aka gudanar bayan a ƙasa mai tsarki, amma dai ya samu wakilcin da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ke zama mataimakinsa a dukkan al'amuran da aka gudanar a jihar ta Kano. Muna maku fatan alkhairi.